Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan haɗurran bid'a. Wannan karatu yana ɗauke da bayani akan haɗurra na bid'a. Allah shi kare mu. Muna cikin magana akan ɗaya daga cikin ɗariƙu waɗanda aka fara samu a tarihin musulunci, ita ce ɗariƙar aljahamiya. Wannan ɗariƙa ana danganta ta ga Jahan bin Safwan. To ita wannan ɗariƙa tana da aƙida daga cikin abubuwan da take karantarwa: Alƙur'ani ba maganar Allah ba ne, Alƙur'ani halittar Allah Maɗaukaki ce. Ba su yadda a danganta magana ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shi ne yake magana a kai, ƙalal mu'allif, mai littafi ya ce, wa man ƙala lafzi bil ƙur'ani makhluqun, wanda ya ce lafazi na game da alƙur'ani, wato idan kana karanta alƙur'ani lafazin da yake fitowa daga bakinka halitta ce, sai ya ce fahuwa jahmiyun, to shi ma yana wannan ɗariƙa kenan. Mutumin da ya faɗi wannan yana wannan ɗariƙa ta Jaham bin Safwan, ɗariƙar Jahamiyya. Wa man sakata falam yaqul makhluqun aw ghayru makhluqin, wanda yayi shiru bai ce Qur'ani halitta ne ba, kuma bai ce Qur'ani ba halitta ba ne, mutum ya zama tsaka-tsaki. Yace fa huwa jahmiyun, shi ma dai yana wannan ɗariƙa ta Jahan bin Safwan, saboda dole ne ka tabbata tare da gaskiya. Haka za ƙala Ahmad bin Hanbalin, ya ce haka al'imamu Ahmad bin Hanbal ya faɗa. Wato kalma da mutum yake furtawa, kamar misali idan kana karanta Alƙur'ani, lafazi da yake fitowa daga bakinka, wannan lafazin yana ɗauke da abubuwa guda biyu: akwai kalmar kai kanka, sannan kuma akwai maganar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da kyau mu gane matsayin Ahlus sunna ta sashin lafazin mutum idan yana karanta Alkur'ani. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujalla na 12, shafi na 98 da kuma shafi na 576. Malamin ya ce, idan qara'na alqur'ana, idan mun karanta alqur'ani, idan muna karanta alqur'ani, fa inna ma naqra'uhu bi aswatina al-makhluqa, sautin da yake fita daga bakunanmu wannan halitta ce. Sautin da yake fita daga bakinka halitta ce. Babu shakka Allah maɗaukake yana da sauti, ya tabbata cikin hadisai ingantattu, amma wannan sauti da yake fitowa daga bakinka a lokacin da kake karatun Alkur'ani, la tumasilu sautar rabbi, baya kama da sautin Allah. Wannan sauti da yake fita daga bakinka sautinka ne, sautinka ne, saboda haka sautinka halitta ne. Fal qur'anu allazi naqra'uhu, shi alqur'ani da muke karantawa, huwa kalamullah, maganar Allah ne. Fa inna ma naqra'uhu, amma muna karanta alqur'anin bi aswatina al-makhluqa, da sautin mu, sautukan mu kuma halittu ne. Muballigan anhu, muna isar da maganar Allah, la masmu'an minhu, amma wanda yake jin tilawarka ba maganar, ba sautin Allah yake ji ba, sautinka ne. Wa inna ma naqra'uhu bi harakatina wa aswatina, muna karanta alqur'ani ta motsin bakunan mu da sauti da yake fita daga bakunan mu. Sai ya ce alkalamu kalamul bari, maganar magana ce ta Allah, wa sautu sautul qari'i, amma muryar fa muryar ta mai karatu ce. Kama dalla ala zalika alkitabu was sunna ma al-aqli, wannan shine abin da alqur'ani da sunnar Manzon Allah suka tabbatar mana, kuma shine ya dace da hankali, shine ya dace da tunani. Wa idza kana kadhalika, ya ce saboda haka Idan aka ce wannan littafin alqur'ani ne an rubuta shi, falmidadu alladhi yuktabu bihi shaklu, tawadar da ake rubuta wasali, wan naqtu da ɗigo da ake maharufa, kalmidadu alladhi yuktabu bihi alhuruf, tawadar da ake rubuta harufa da wasali da ɗigo, wal midadu kulluhu makhluqun, duka halitta ne, da tawadar da rubutun da kake wannan duk halitta ne. Laisa minhu shay'un ghayru makhluqin, babu wani abin da za a ce ba halitta ba ne a ciki. Saboda haka as-sautu alladhi yaqra'u bihi an-nasu al-qur'ana huwa sautul ibadi, muryar da mutane suke karanta alqur'ani muryar bayin Allah ne. Lakinnal kalamu, amma maganar fa kalamullah, maganar Allah ce. Saboda haka maganar Allah ta fito daga karatunka a matsayin ilimi, amma sautin da yake fita daga bakinka wannan naka ne. So dole ne ka bambanta ainihin abin da yake na Allah Tabaraka wa ta'ala a lokacin da bawa yake karatu. Sannan idan aka ce mutum ya karanta alkur'ani, babu shakka abin da ke fita daga bakinsa na ilimi wannan shine maganar Allah. Inda a ce ba maganar Allah ba ne, babu shakka da Allah Maɗaukaki bai kawo dalilai a cikin alkur'ani game da cewa alkur'ani maganarsa ce ba. Misalin su a suratu Tauba aya ta 6, wa in ahadun minal mushriki nastajaraka, idan aka samu wani daga cikin kafirai ya nemi tsaro a wajenka, yana so ya ji maganar Allah, fa ajirhu, sai ka bashi tsaro, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah. To idan kafiri yana so ya ji maganar Allah sai ya nemi tsaron manzon Allah, saboda haka sai aka bashi dama ya taho masallaci ya zauna, sai annabi ya karanta alqur'ani, sai Allah madaukake ya ce wannan karatun maganar Allah ne. Ashe kaga Allah ya tabbatar mana alqur'ani ba halitta bace, magana ce, maganar Allah ne. Kuma akwai hadisin Albara'u bin Azib wanda annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yake cewa zayyinul qur'ana bi aswatikum, ku qawata alqur'ani da muryoyinku, fa inna sautal hasana yazidul qur'ana husna. Manzon Allah yake saboda kyakkyawan murya tana ƙara ma alqur'ani kyau. Ashe kaga annabi ya tabbatar karatun da muke na alqur'ani maganar Allah ne. Har ma manzon Allah ya ce mu ƙawata alƙur'ani ta kyautata muryoyinmu. Ashe kaga muryar taka ce, amma maganar ta tabbata ta Allah subhanahu wata'ala ne. Akwai riwaya da ta zo hassinul qur'ana bi aswatikum, ku kyautata alƙur'ani ta muryoyinku. Kaga annabi sai ya ce muryarka, amma karatun fa alƙur'ani ne. So ilimin da yake fita daga muryarka wannan shine alƙur'ani. Hadisin yana sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1468, da sahihun Nasa'i hadisi na 1018, da sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1111. Fal kalamu kalamul bari. Saboda ka idan mutum yana karanta alqur'ani maganar ta Allah ce, was sautu sautul qari, amma muryar fa ta mai karatu ce. Wa hadha laysa huwa sautu alladhi yunadi Allahu bihi al-ibad. Don haka idan mutum yana karanta alkur'ani ba za a ce wannan muryar ita ce ta Allah ba, ba wannan muryar ba ce Allah zai kira mutane da ita a ranar tashin kiyama. Wa yasma'uhu Musa wa ghayruhu, ba wannan muryar ba ce Annabi Musa ya ji na Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda Annabi Musa ya ji muryar Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ya kira shi. Kama dalla ala zalika alkitabu wa sunna wa kalamullahi ghayru makhluqin. Wato a taƙaice maganar Allah ba halitta ba ce, inda salafil ummati wa immatiha, duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. To amma wannan dariƙa da ta bayyana sai suka ce ai alqur'ani halitta ne, ba maganar Allah ba. Me dalili? Ba sa son a danganta magana ga Allah, saboda magana wata siffa ce ta halitta, danganta ta ga Allah kamar na ƙasa ce. To idan shi Allah da kansa zai ce alƙur'ani maganarsa ce, wake da ikon ya canza daga abin da ya faɗa? Wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalamallah. Allah ya tabbatar yana magana, kuma ya tabbatar alƙur'ani maganarsa ce.
To kenan mutum ya ce alqur'ani halitta ne, babu shakka babban laifi ne. Wannan ya zo cikin fatawar lajina, mujallar na 3, shafi na 21. Falqur'anu alladhi naqra'uhu huwa kalamullah. Saboda ka alqur'ani da kake karantawa maganar Allah ne. Wa inna ma naqra'uhu bi harakatina wa aswatina, amma sautin fa da yake fita daga bakunan mu sautin mu ne. Fal kalamu kalamul bari was sautu sautul qari'i. Magana ta Allah, muryar mai karatu. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna. To shine malamin nan ya mana gargaɗi, idan mutum ya ce alqur'ani ba maganar Allah ba ne, to yana shiga wannan aqida ta aljahmiya. Mu ci gaba. Yace wa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu man ya'ish minkum, lalle wanda yayi tsawon rai a cikin ku, fasayara ikhtilafan kasira, to fa zai ga saɓani mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sanar da shi abubuwa da yawa. Allah ya nuna ma annabi abubuwan da za su auku bayan ya tafi. Saboda haka annabi yake ce masa habbai, idan aka samu wani daga cikin ku yayi tsawon rai, to zai ga saɓani mai yawa. Me ake nufi da saɓani? Zai ga abubuwan da sun saba makarantarwar manzon Allah. Wato yau da gobe za a wayi gari ana ta caccanza karantarwar annabi. Shine sai manzon Allah ya ce masahabbai, fa iyyakum wa muhdathatil umur, ina gargaɗin ku kirkirarrun al'amura. Wato duk abin da zai taho sabo a cikin wannan addini ku guje shi, iyakar abin da na karantar shi za ku riƙe. Manzon Allah ya ce fa innaha balala, domin kuwa bata ce. Duk wani abin da zai taho sabo ga musulmai sabanin abin da annabi ya zo da shi, manzon Allah ya ce ina muku gargaɗi ku kiyaye. Fa innaha dalala wa alaikum bi sunnati, ku yi riko da sunnata, wa sunnatil khulafa'ir rashidin, da sunnar halifofi masu shiryarwa almahdiyyin shiryayyu, wa uddu alaiha bin nawajiz, ku ciza akan sunnan nan da haƙoranku. Idan aka ce ku ciza da haƙora, ba ma ka riƙe da hannu ba, wato ku riƙi sunnar Manzon Allah sau da ƙafa, ku yi riko da sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam riko mai ƙarfi. Wannan ya zo cikin hadisin Abu Najihin al-Irbad bin Sariya, Allah ya ƙara masa yarda. Asalin hadisin yadda ya taho, ya ce wa azana Rasulullah, wata rana manzon Allah ya mana wa'azi, mau'izatan, wa'azin na daban, wato wa'azin ya saba ma irin wanda manzon Allah yake wa sahabbai. Hadisin yana Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmizi da Al-Musnad, ya taho da lafazin baliga, ya taho da lafazin baliga, wa abana mau'izatan baliga. Manzon Allah ya mana wa'azi, wani wa'azi mai tsanani. Akwai riwayar da ta zo anna zalika ba'da salati subhi. Irbad bin Sariya ya ce bayan an yi sallar asubahi ne, wata rana bayan an yi sallar asuba sai annabi yayi wa'azi ga sahabbai. Wannan ya nuna cewa lokuta lokuta annabi yakan yi wa'azi a bayan sallar asubahi. Wannan wa'azin da annabi yake a bayan sallar asubahi yana madadin zikirin Allah shi kansa. Wajilat min halqulub, al-Irbad bin Sariya ya ce zukata sun kadu ta dalilin wa'azin da annabi yayi. Wa zarafat min haluyun, idanu sun zubar da kwalla. Babu wanda ya kai manzon Allah iya wa'azi. A lokacin da manzon Allah yayi wa'azin nan, wa'azin yayi tasiri a zukatan sahabbansa, shi yasa ya ce baliga, wa'azin yayi tasiri, dalilin haka zukata sun kadu, idanu sun zubar da kwalla. To da muka ji irin wannan wa'azi na daban, sai muka ce ya Rasulallah, ka annaha mau'izatu muwaddi'in, wannan wa'azi da kai mana yana kama da wa'azin mai bankwana. Wa'azin nan muna tsoro kar fa ya zama kana bankwana da mu ne zaka bar duniya, saboda haka fa'ausina ka mana wasiya. Wato wa'azin suna tsammani kar ya zamanto shine na ƙarshe, saboda haka suna buƙatar wasiyar manzon Allah. Littafin Sunan Ibn Majah, Ya ce fa'ahad ilaina bi ahdin, ka faɗa mana wata kalma da za mu riƙe a matsayin alkawari tsakaninmu da kai, mu riƙe wannan a matsayin alkawari tsakaninmu da kai. Sai manzon Allah ya ce usikum bi taqwallah, tunda kuna neman wasiya to ina muku wasiya ku kiyaye Allah, was-sam'i wat-ta'a, da jin umarnin shugaba da kuma biyayya gare shi. Wa in ta'ammara alaikum abdun, koda kuwa bawa ne ya samu shugabanci a kanku, kowaye ya samu shugabanci a kanku, ku zan masu jin umarninsa, masu biyayya gare shi. A wata riwaya ya ce wa in abdan habashiyan, ko da wani bawa ne mutumin Habasha, mutumin Afirka, shine sai ya ce fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kasira, fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz. Manzo Allah ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Hadisin yana silsilatu sahiha, hadisin 936, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 2455. Hadisin ya zo ta riwayar Buraida, amma riwayar bata da inganci. Wannan riwaya ta Irbadu bin Sariya ita ce ta inganta daga cikin waɗannan hadisai da aka samu masu irin wannan lafazi. Me yasa ya kawo hadisin nan? Saboda ya tabbatar mana da haɗarin bid'a. Allah ka tsare mu. Sai mu je matsala ta 100. Qala al-muallif rahimahullah, mai littafi Allah madaukake masa rahma ya ce wa'alam, kuma ka sani, annahu innama jaa halakul jahamiyyati, ai abin da yasa halakar mabiya ɗariƙar jahamiyya ta tabbata. Me ya kawo halakar masu wannan ɗariƙa, ɗariƙar aljahamiyya? Me yasa suka halaka? Yana so ya gaya maka dalili me yasa suka halaka. Sai ce annahum fakkaru fi rabbi, saboda sun yi tunani game da Allah, sun koma tunani game da Allah. Fa adkhalu lima, sai suka shigar da don me wa kaifa da kuma tayaya. To don mutumin da zai yi tunani game da Allah ya sanya tambayoyi, to ya tasan mahalaka. Wa tarakul asara, suka bar hadisan manzon Allah, sun bar hadisi sun koma amfani da ƙwaƙwalwa. Wa wada'ul qiyasa, saboda haka sai suka ajiye kwatance, suna kwatanta Allah da wasu abubuwa. Wa qasud dina ala ra'ayihim, suka koma kwatanta addini da ra'ayinsu, suna kwatanta addini da ra'ayinsu. Faja'u bil kufri, saboda haka suka zo da kafirci iyanan, fato kiri-kiri. Don haka suka zo da kafirci kiri-kiri, ba maganar aboye ba, la yakhfa, wanda baya buya. Fa kafaru, suka kafirce, wa kafarul khalqa, kuma suka kafirta mutane. Wa tarrahumul amru, al'amari ya matsa musu, ila an qalu bi ta'til, har suka kai ga cewa babu ma Allah. Allah shi kare mu. Mun gabatar da bayani a matsala ta 84 a wannan littafin, magana da ta zo cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafi na 39. Malamin ya ce ammal khaliqu jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala, shi Allah maɗaukaki, falaysa lahu shabihun, babu mai kama da shi, wala nadhirun, ba abin da zaka ce yayi daidai da shi. Fattafakkuru alladhi mabnahu ala alqiyasi, tunani na dan adam an gina shi ne akan kwatance, mumtani'un fi haqqihi, wannan tunanin bai da tasiri a gefen zatin Allah. Inna ma huwa ma'lumun bil fitra, duk mutumin da zai ɗau kwakwalwarsa ya ce zai yi tunani game da Allah, halaka zai yi. Dalili, saboda shi Allah Maɗaukaki shi ya halicce ka, da ya halicce ka sai sa ma ƙwaƙwalwa, kwakwalwar ya mata iyaka, ya ce har abada kwakwalwarka ba ta iya gane zatin shi. Sai ka ce sai ka matsawa kwakwalwar sai ka gano zatin Allah, ya za a yi ka gane? Ai kamar mutum ne bature ya kera kwamfuta, Saboda ka an ce kwamfuta na'ura ne mai tunani, duk tunanin kwamfuta ba ta wuce abin da aka tsara mata. Ba yadda za a yi kwamfuta ya yi abin da ba a tsara mishi ba. So ai haka kwakwalwar mutum take, ba yadda za a yi ka ƙetare iya abin da Allah ya tsara ba. Saboda haka malaman suna suka ce abin da Allah ya faɗa shine akbara bihi an nafsihi, abin da Allah ya ce wannan ita ce siffa na, to sai ka yarda. Wala tunalu bi mujarradi tafkiri wa taqdiri, amma ka ce zaka gano zatin Allah ta tunani ko ta kwatance, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Shi yasa Allah madaukake ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Dan adam ba zai taɓa samun wani abu game da sanin Allah, al'amarin zatin Allah ba, sai abin da Allah ya so a sani, abin da Allah bai so a sani ba za ka sani ba. Saboda haka iyaka ka gaskanta maganar manzon Allah, wanda ya gaskanta maganar manzon Allah sai ya tsira. Allah ka samu tsira. Sai mu je mas'ala ta 101. Qala al-mu'allif rahimahullah, mai littafi Allah madaukake masa rahama, ya ce wa qala ba'dul ulama, wasu daga cikin malamai, malaman sunna magabata, minhumul Imam Ahmad bin Hanbal, daga cikinsu akwai al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad babban malami ne, wato yana so ya gaya mana masana na farko matakin da suka ɗauka game da wannan ɗariƙa ta aljahmiya. Al-Imam Ahmad ya ce aljahmiyyu kafirun. Al-Imam Ahmad ya ce duk mai bin wannan ɗariƙar kafiri ne. Laisa min ahlil qibla, ba a sanya shi ma cikin masu riko da alƙiblar manzon Allah. Idan aka ce ba a sa shi cikin masu riko da alƙibla, ba a lissafinsa a cikin musulmai gaba ɗaya. Ya ce halalu dami, jininsa halal ne, la yarisu baya gado, wala yurasu wala yuwarrasu kuma ba a gadonsa. Li'annahu qala, kaga kenan duk wanda ke bin wannan ɗariƙa idan aka ce ba zai yi gado ba, za a gaje shi ba ma musulmi ba ne, ya riga ya bar tafarkin manzon Allah. Me dalilin da yasa al-Imam Ahmad ya tsananta? Sai ce li'annahu qala, saboda mai bin ɗariƙar al-Jahmiyya ya ce la jum'ata, babu sallar juma'a, wala jama'ata, babu sallar jam'i, wala idaini, babu sallar idi da karama da babba, wala sadaqata, babu wajibcin zakka. Suka ga ya warware musulunci. Wa qalu, kuma suka ce man lam yaqul alqur'anu makhluqun, wanda bai ce alqur'ani halitta ne ba, fa huwa kafirun, to shi ma kafiri ne. Wato sun ce duk wanda bai ce alqur'ani halitta ne ba, to sun kafirta shi. Su kaga tafarkin nasu sai ya bambanta da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-muallif, mai littafin rahimahullah har yanzu ya ce wa auhanul islam, a'a, wastahallu saifa ko suka halatta takobi ala ummati Muhammadin, sun halatta takobi akan al'ummar annabi Muhammad, saboda haka sun halatta kisan duk wanda baya ɗariƙar su. Wa khalafu man kana qablahum, sun saba wa musulmai da suka zo kafin su. Wamtahadun nasa, sun jarabta mutane bi shay'in, saboda sun zo da wani abu lam yatakallam fihi rasulullah, wanda manzon Allah bai taɓa magana da kanshi ba. Manzon Allah bai taɓa cewa alqur'ani halitta ne ba har ya bar duniya. Wala ahadun min ashabihi, babu wani daga cikin sahabban annabi da ya taɓa faɗin wannan. Kaga sun zo da abin da annabi bai faɗa ba. Wa aradu ta'tilal masajid, kuma sun yi nufin su daƙile masallatai. Sun yi nufin daƙile masallatai saboda sun ce sallar jam'i, sallar juma'a da sauransu duk ba dole ba ne. To kaga suna nufin a daina masalla. Ta'tilal masajid, sun yi nufin daƙile masallatai, wal jawami' da kuma sallolin juma'a. Qala al muallif, mai littafi ya ce wa auhanul islam, suka raunana addinin musulunci. Bayyanar wannan ɗariƙa ta raunana addinin musulunci a wancan zamani. Wa attalul jihada, suka daƙile jihadi, saboda sun ce jihadi ma ba dole ba ne. A mutumin da ya ce imani shine ka san Allah kawai, in ka san Allah magana ta ƙare, ko ba ka sallah ko ba ka zakka ko ba kai musulmi ne. To bare kuma jihadi, Saboda haka mutane aka kyamata musu tafiya jihadi. Wa amilu fil furqa, suka yi ta ƙoƙari, suka yi aiki wanda ya kai ga raba kan mutane. Wa khalaful athara, suka saba ma hadisan manzon Allah. Wa takallamu bil mansukhi, suka koma yin magana akan ayoyi da an goge su. Saboda shi alqur'ani ya taho akwai ayoyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya goge aikin su. Wannan babu shakka yana cikin alqur'ani, kamar yadda ya zo a suratul baqara, ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Allah Tabaraka wa ta'ala yakan kawo aya daga baya ya goge hukuncinta. To sai su ɗauko ayar da an goge hukuncinta su kama muhawara akan shi. Kaga suna neman shigar da fitina. Aya ce an riga an goge hukuncinta, sai su dawo da ita. Wahtajju bil mutashabihi, suka koma kafa hujja da ayoyi masu rikita-rikita, domin alkur'ani yana ɗauke da ayoyi kashi biyu. Akwai aya da take da hukunci ƙarara, sannan akwai almutashabihat. Waɗannan ayoyi waɗanda bayaninsu bai fito ƙarara ba, to sai su riƙa ɗauko irin waɗannan ayoyi waɗanda sun shafi siffofin Allah, sunayen Allah. Fa shakkakun nasa fi adiyanihim, sai suka samu mutane shakka cikin addininsu. Domin idan aka ce za a yi muhawara game da zatin Allah, to kaga ana nema a jefa shakka a zuciyar mumini. Waqtasamu fi rabbihim, suka kama jayayya game da Allah mahalicinsu. Wa qalu, suka ce, laisa hunaka azabu qabrin, babu azaban kabari, wala haudun, babu tafki da za a bawa manzon Allah a filin hisabi, wala shafa'atun, babu ceto, wal jannatu wan nar, wuta da aljanna, lam yukhlaqa, ba halice su ba. Wa ankaru kasiran, sun musanta da yawa, mimma qala rasulullah, abubuwan da manzon Allah ya faɗa, abubuwa da yawa da manzon Allah ya karanta suka musanta. In ka dubi irin waɗannan bayanai sai ka gane dalilin da ya sa malamai suka kafurta su. Fastahalla man istahalla takfirahum, saboda haka wanda ya halatta kafirta su ta dalilin haka ya halatta kafirta su, saboda sun saba ma abubuwa da yawa waɗanda manzon Allah ya karantar. Wa dima'ahum, haka nan wanda ya halatta zubar da jininsu min hadal wajhi, saboda wannan ta wannan fuska, saboda saba ma tafarkin manzon Allah da suka yi. Li'annahu man radda ayatan min kitabillah, saboda duk mutumin da yayi watsi da aya guda daga cikin ayoyin Allah, littafin Allah, faqad radda alkitaba kullahu, to yayi watsi da alqur'ani gaba ɗaya ne. Ba zai yiwu ka yi watsi da aya ɗaya sannan a ce ka gaskanta alqur'ani ba. Idan mutum ya ƙi aya guda na alqur'ani, to kamar alqur'ani gaba ɗayansa ya ƙi shi ne. Wa man radda hadisan an rasulillah, wanda yayi watsi da hadisi guda daga manzon Allah, faqad radda al-athara kullahu, to yayi watsi kenan da sunnar Manzon Allah gaba ɗayanta. Wa huwa kafirun billahi al-azim, saboda haka ya zama kafiri, wato ya kafurta, ya zama mai inkarin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga kenan musanta aya da musanta hadisin manzon Allah yana sa mutum ya bar musulunci bai magane ba. Mun riga mun gabatar da magana akan inkarin hadisi ridda ne, inkarin ayan alqur'ani ridda ne, haka nan inkarin hadisin manzon Allah ridda ne. Wannan ita ce fahimtar manyan masana magabata, daga cikinsu akwai al-imam Ishaq bin Rahawaih, wanda yana cikin tabi'in tabi'ina. Ishaq bin Rahawaih, malamin al-imam Ahmad bin Hanbal, malamin al-imam al-Bukhari, malamin al-imam Muslim, da al-imam Abu Dawud, da al-imam An-Nasa'i. Duk waɗannan manyan masanan hadisai almajiran Ishaq bin Rahawaih ne. Ishaq bin Rahawaih ya ce duk mutumin da ya ƙi hadisin manzon Allah kafiri ne. Allah shi kare mu. Man balagahu an rasulillahi khabarun yuqirru bi sihhatihi, labari ya iso gare ka game da manzon Allah, ka tabbatar da wannan labari ya inganta, Sun maraddahu, sai yayi watsi da shi, ya ce bai yadda ba, bi gairi taqiyya fa huwa kafiru. Wanda ya zo cikin Kitabul Ihkam fi Usulil Ahkam na Ibn Hazmi a mujallar na 2 shafi na 80. Idan mutum ya ce, walau anna imra'an qala la na'khudhu illa ma wajadna fil Qur'ani, idan mutum ya ce ba za mu ɗauki komi ba sai abin da muka gani cikin Alƙur'ani, babu ruwanmu da hadisin manzon Allah, lakana kafiran bil ijma'i, wannan mutumin kafiri ne. Duk malaman sunna sun tabbatar da haka, duk malaman sunna karkab sun tabbatar da haka. Wanda ya ce Alƙur'ani ɗaya zai riƙe banda hadisin manzon Allah, babu shakka wannan ya bar musulunci. Akwai Abdullahi bin Zaidin Abu Qilaba al-Jarmi, wanda shi ma tabi'i ne, ya ce idza haddasta ar-rajula bis sunna, idan ka karanta wa mutum sunnar annabi, faqala sai ya ce da'ana min haza, da Allah raba mu da sunna, kawo mana alqur'ani, hati kitabillah, hati kitaballah, sai ya ce fa'alam annahu dallun, ka sani wannan mutumin batacce ne. Duk wanda zaka karanta masa sunna sai ce a'a, ba ruwana da sunna, hadi ka kawo min ayan alqur'ani, wanda yana cikin Siyaru a Alamin Nubala, mujallal na 4 shafi na 468. Har yanzu mu ci gaba. Qala al-muallif, mawallafin littafi har yanzu yana magana ne akan aqida guda ɗaya, saboda haka yasa magana tana da tsayi, saboda aqidar ita ce aƙida mafi muni wanda ta bayyana a bayan tafiyar manzon Allah. Allah shi kare mu. Malami ya ce, fadamat lahum mudda, wannan ɗariƙar ta samu lokaci mai tsawo, wato lokaci mai tsawo ya dawwama gare ta. Wa wajadu min as-sultani ma'una, suka samu taimako ta gefen sarakuna. Ala zalika, wanda mun gabatar a wancan darasi. Bayan rasuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Ali, waɗannan su ne khulafa'ur rashidun, ba su da wani abin da suke aiki da shi in ban da sunnar Manzon Allah. Haka nan Banu Umayya, sai aka zo ga Banul Abbasi. To daga Banul Abbasi wannan lokaci suka karɓi wannan ɗariƙan. Wa Banul Abbasi a lokacin su ne mafi ƙarfi a duniya. Sun karɓi wannan ɗariƙa ta Aljahmiya, domin bayyanar ta farko tana wannan ɗariƙa ta Aljahmiya kafin daga baya ta zan Almu'tazila. Ɗariƙa ta Almu'tazila kusan duk asalinsu guda ne da ɗariƙar Aljahmiya. Shi ne ya ce to sun samu taimako ta gefen sarakuna, domin idan shugabanni sun karɓi ɗariƙa, to wannan ɗariƙa za ta yi tashi. Wa wada'u saifa, saboda ka suka aje takobi, tunda masu mulki sun karɓi wannan ɗariƙa ta Aljahmiya. Wa sauta, da dorina, ala man duna zalika, duk wanda ya saba ma wannan ɗariƙar, to ko dai a yi amfani da takobi a filla kansa, ko a yi amfani da dorina a yi masa duka. Fadarasa ilmu sunna, saboda ka sai ilmin sunna ya fara ɓacewa, wal jama'a, da ilimi da ya shafi rayuwar sahabban manzon Allah. Wa auhanuha wa auhanuhuma, kuma suka raunana sunnar Manzon Allah da tafarkin sahabbai, sun raunana su. Wasarata maktumatayn, aka wayi gari sunnar Manzon Allah da tafarkin sahabbai suka zama ɓoyayyu, sun zamanto ɓoyayyu, a ɓoye ake karantarwa. Bai yiwuwa ka fito a fili ka karantar da sunnar Manzon Allah a wannan lokaci, saboda ƙarfi da wannan ɗariƙar ta yi, domin masu mulki sun karɓe ta. Li'izharil biɗa, saboda biɗa ta riga ta yi rinjaye, wal kalami fiha, da kuma wato maganganu da ake a wannan lokaci, magana ta fi tasiri idan ta shafi ɗariƙa ta Aljahmiya. Wali kasaratihim, kuma saboda yawan masu riko da wannan ɗariƙa ta Aljahmiya. Wattakhadhul majalisa, suka riƙi majalisu, suna da majalisu musamman na karantar da wannan ɗariƙa. Idan an ce suna da majalisi, kaga kenan suna da dama su karantar da addininsu. Wa azharu ra'ayahum, suka bayyana ra'ayinsu.
Wa waba'u fihi al-kutuba, suka rubuta littafai, suka ringa rubuta littafai akan wannan dariƙa ta aljahmiya, wanda yana da alaka da itizal. Wa atma'un nasa, suka sanya wa mutane kwaɗayi, tunda masu mulki na riƙe da wannan ɗariƙa. Wa talabu lahum ri'asa, suka nema musu shugabanci, za a baka mukami kaza. Fakanat fitnatan azima, saboda haka sai ta zama babban fitina. Lam yanju minha, babu wanda ya tsira daga wannan fitina illa man asama Allah, sai wanda Allah ya tsare. Fa adna ma kana yusibu ar-rajula, mafi ƙarancin abin da zai same ka, zai samu mutum min mujalasatihim, idan ya zauna a majalisin waɗannan mutane, mafi ƙaranci abin da za ka samu an yi shukka fi dinihi, ba za ka tashi ba face kana shakkan addininka. Maimakon in ka halarci majalisi ka samu ƙarfafa imani, mafi ƙaranci idan ka halarci majalisinsu to shine ka samu shakkar addininka shi kansa. Aw yutabi'ahum, ko a wayi gari kana ma bin su, aw yara ra'ayahum alal haqqi, ko ya zan yana da ganin irin ra'ayinsu akan abin da ya shafi gaskiya, abin da ya shafi gaskiya, abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi siffofin Allah, a wayi gari kana ganin ra'ayi irin na aljahmiya. Wala yadri annahu alal haqqi, alhali mutum bai ma sani ba shin yana kan gaskiya ne au alal batil, ko yana kan ƙarya. Fasara shakkan, saboda haka mutum sai ya zama mai shakka. Fa halakal khalqu, sai mutane suka halaka saboda wannan hali da aka shiga. Hatta kana ayyamu ja'farin, mutane suka halaka hatta kanat, a wata riwayar kenan, a wani littafin an sa kanat, hatta kana ayyama ja'farin, har sai da aka samu kwanakin mulkin Ja'far, kwanakin mulkin Ja'far bin al-Mu'tasim billah. Daga cikin Banul Abbasi sai Allah ya kawo wani mai mulki ana kiransa Ja'far bin al-Mu'tasim billah, allazi yuqalu lahu, shine ake masa inkiya da al-mutawakkilu bil alallahi, al-mutawakkilu ala Allah, sunan inkiyarsa kenan. Ya samu shugabanci a watan Zulhijja, hijiran annabi na da shekara 232. To da ya karɓi shugabanci cikin ikon Allah, da yake Allah ya yi nufin zai dawo da sunnar Manzon Allah, wannan mai mulkin sai ya zama aqidarsa kuma ita ce sunnar Manzon Allah. Fa'atfa Allahu bihil biɗa, sai Allah ya batar da biɗa ta dalilin zuwan shi. Wa azhara bihi al, Allah ya bayyana gaskiya ta dalilin wannan mai mulki. Wa azhara bihi Ahlus sunna, kuma Allah ya bayyana Ahlus sunna, ya rinjayar da Ahlus sunna ta dalilin shi. Wa talat alsinatuhum, ya zamanto harsunan Ahlus sunna sun yi tsawo ta wajen bayani, ma'aqillatihim, duk da yake ba su da yawa a lokacin, saboda sun kusan karewa. Duk inda kaga wani malami to yana aqidar aljahmiyya. Wa kasarati ahlil biɗa, da yawan masu biɗa ila yawmina haza, har zuwa wannan ranar. Yana cewa har zuwa ranar mu ta yau, wato har zuwa lokacin shi kenan, dan yana ba mu labarin abin da ya auku ne a wancan zamani na farko har zuwa lokacin da lokacin sa shi ma. Qala al-muallif rahimahullah, ya ce war rasmu wa a'lamu ad-dalala. Qala al-muallif war rasmu a'lamu ad-dalala, rubuce-rubuce da aka yi da kuma alamomi na ɓata waɗanda sun riga sun rinjaya. Idan aka ce malamai waɗanda ke tare da wannan aƙida sun yi ta rubuce-rubuce, sun shahara a wancan lokaci, to ko da sunna ta taho daga baya, kaga wancan rubutun yana nan aiko, to sharri bai gushe ba daga doron ƙasa. Saboda haka har yanzu akwai littafan waɗannan mutane, saboda sun riga sun yi rubutu a kai. Shi ne ya ce qad baqiya minhum qaumun ya'maluna biha, An samu mutanen da suke aiki da irin waɗannan rubuce-rubucen malaman, wa yad'una ilaiha, kuma suna kiran mutane zuwa ga wannan aqida. La mani yamna'uhum, babu wani mai hanawa wanda yake hana su, wala ahadun yahjuzuhum, babu wanda ke kange su, amma yaquluna wa ya'malun, game da abin da suke faɗa ko suke aikatawa. Wato shakka tana da haɗari ga addini, saboda haka yasa duk abin da zai kai ka shakka, abin da zai sa kai shakkar addini, ka guje shi. Shakka yana daga cikin nau'ukan kafirci, wanda ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a Madarijus Salikin, mujallal na farko, shafin 367. Kufru shakki fa innahu la yajzimu bi sidqihi wa la yukazzibuhu. Shakka ita ce mutum zai ringa kokwanto, yana ya gaskanta ne ko ya ƙaryata, bale shakku fi amrihi. To shi Allah bai yadda ba, duk mutumin da ya mutu yana shakka ya mutu yana kafiri. Dole ka mutu da yaƙini, dole ka mutu da tabbaci game da imaninka. Don haka yasa sauraron miyagun malamai yana da haɗari, domin za su jefa maka shakka ga aƙida, har a wayi garin mutum ya samu annifaqul akbar. Babu shakka yana da haɗari ƙwarai a samu kokonto a imanin bawa. Wannan ya zo ta bayanin Alqadi Iyad hatta a littafin Ashifa, littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa, mujallad na biyu, shafi na 586. Alqadi Iyad ya ce wa kadhalika man adafa ila nabiyyina ta'ammud al-kadhib kaziba fi ma ballagahu wa akhbara bihi aw shakka fi sidqihi, aw shakka fi sidqihi. Da zaran kayi shakkan gaskiyar manzon Allah, idan mutum yayi kokonto game da gaskiyar annabi, innahu lam yuballigh aw istakhaffa bihi aw bi ahadin min al-anbiya aw ara aw azra alaihim aw azahum aw qatala nabiyahu aw harabahu, ya ce fa huwa kafirun bi ijma'in. Ya ƙirga abubuwan da in mutum yayi yana tabbata kafiri. Yace daga cikin su kai shakkar manzon Allah, kai kokonto game da gaskiyar annabi Muhammad. Idan mutum ya shakka to ya shiga halaka. Wani wuri yana cewa walidhalika nukaffiru man dana bi ghairi millatil muslimin. Don mutumin da ya yi rikon wani tafarki in dai ba tafarkin manzon Allah ba ne, ka tabbata wannan kafiri ne. Yace wa taqada ibtala kullu mazhabin siwahu fa huwa kafirun bi izharihi ma azhara min khilaf zalika. Idan mutum yayi shakkar manzon Allah ko ya riƙe wani addini yake ganin shine gaskiya, to ya rabu da tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me yasa Alqur'ani ba a shakkansa, musulunci ba a shakkansa? Allah ya faɗa a suratu Fussilat aya ta 41 zuwa 42, wa innahu lakitabun azizun la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Shi alqur'ani ƙarya ba ta zuwa gare shi ta gaba ko ta baya. Saboda haka duk mutumin da ya shakkansa ya fita musulunci, yana fita musulunci. Allah ya kare mana imani. Alhamdulillah. Abinda ya sa malamin na ya kawo hadisin al'irbadu bin Sariya a farkon bayaninsa, saboda ya tabbatar mana cewa dalilin halaka shine bid'a. Don haka yasa malamai suke cewa bid'a tana da haɗurra suna da yawa, amma muhimmansu guda bakwai ne. Allah ya kare mu. Haɗarin bid'a na farko shine tafriqul umma, raba kan al'ummar Annabi Muhammad. Asali musulmai kansu ɗaya ne a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya har zuwa zamanin khulafa'ur rashidun, aqida guda ne, jama'a ɗaya ne. To da waɗannan ɗariƙu suka fara bayyana sai kai ya fara rabuwa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni yana cewa alaikum bi sunnati. Ya gaya masahabbai ya ce bayan na tafi za ku ga saɓani mai yawa. Abinda nake so da ku, ku yi riko da sunnata, ku yi riko da sunnar halifofi shiryayyu. Idan ka yi riko da sunnar Manzon Allah za ka tsira. Allah ka samu na cikin masu tsira. Kuma ba wannan hadisi kadai ba ne, al-Irbad bin Sariya ba shi kadai ya rawaito hadisi daga manzon Allah ba. Akwai Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud shi ma ya ba da labari ya ce khatta lana Rasulullahi khattan, wata rana muna zaune Sai manzon Allah ya mana zane guda ɗaya, annabi ya zane a ƙasa. Sun makala, sai manzon Allah ya ce, hada sabilullah, wannan zane guda ɗaya da na yi miƙaƙƙe tafarkin Allah kenan, hanyar Allah kenan. Sun makatta khututan an yaminihi wa an shimalihi. To sai annabi ya dinga zane ta gefen wannan guda ɗayan, ta damansa da hagunsa, ya dinga zane daban-daban daban-daban. Sun makala, sai manzon Allah ya ce masahabbai, hadhihi subul, waɗannan tafarkoki, hanyoyi da kuke gani, ala kulli sabilin minha shaytanun, akan kowace hanya akwai shaiɗan, yad'u ilaihi, yana kiran mutane zuwa ga wannan hanya. Amma dai asali akwai hanya guda ɗaya. Wannan hanya guda ɗaya ita ce hanyar Allah subhanahu wata'ala. Idan mutum yana magana cewa musulunci addini guda ne amma akwai ɗariƙu daban-daban, sai ka yi tambaya ina ɗariƙar manzon Allah. A ita ce asali na farko ko? Ita ce hanyar farko, in ji annabi. Ya ce wannan ita ce hanyar Allah. Duk wata hanyar da take dama da wannan ko hagu da wannan, shaiɗan ne a kanta. Manzon Allah yake gaya masa habbai, sai karanta ayata 153 ta suratul an'am, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Manzon Allah sai ya ce wannan shine tafarki na madaidaici, sai ku bi shi. Wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗancan hanyoyin, fatafarraqa bikum an sabilihi, za su raba ku da hanyar Allah. Hadisin ingantacce ne, yana takhriju sharhi tahawiyya hadisi na 525 da kuma takhriju mishkatul masabih hadisi na 165. Ka tabbata akan tafarkin manzon Allah, shi ake nufi da al-istiqama. Al-istiqama shine ka tabbata kana kan tafarkin Annabi Muhammad. Saboda ka duk abin da zaka yi ka ringa neman sani meye ne Annabi ya faɗa akan wannan suluku Siratul Mustaqim min gairi inhirafin minhu, ba tare da an samu mutum ya kauce ya bar wannan tafarkin ba. Kuma akwai hadisin Annawasu bin Sama'an shi ma, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gargaɗi ga sahabbai lokuta daban-daban, saboda Allah ya nuna mara yanda rayuwar al'umma za ta kasance bayan ya tafi. Manzon Allah yake cewa daraballahu masalan siratan mustaqiman, Allah ya buga wani misali, akwai hanya madaidaiciya, wa ala jambatai sirati suran, gefen wannan hanyar akwai kago guda biyu, akwai ganuwa, fihi ma abwabun mufattaha, hanya ce guda aka yi mata ganuwa dama da hagu, to amma wannan ganuwar sai aka yi ta mata kofofi. Wa alal abwabi suturun murkatun, kowace ƙofa an sa mata labule. Wa ala babi sirati, ƙofar ainihin ita babban hanyar an sanya wani mai kira yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, udkhulu sirata jami'an, ku shigo wannan hanya gaba ɗayanku, wala tata'arraju, in kun shiga kar ku karkata, kar ku yi dama, kar ku yi hagu, ku miƙe kawai ku yi ta tafiya. Amma idan ka shigo wannan hanya, damanka da hagunka akwai ƙofofi, kowace ƙofa akwai labule. Wada'in yad'u min fawqi sirati fa idza arada an yaftaha shay'an, sannan kuma Allah ya saka wani mai kira a saman hanyar. Don haka idan kana tafiya a cikin wannan hanya, sai kai nufin bari ka buɗe wata ƙofa ko wani labule, shi wancan da yake sama zai ce maka wai haka la taftahu, kai kar ka yadda ka buɗe wannan labule, fa innaka in taftahu talijhu, in ka buɗe wannan labule zaka shiga. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara wannan misali da ya bayar, yake cewa wasiratu al-islam, wannan hanyar guda ita ce hanyar al-islam. Wasuran, katanga biyu da ke dama da hagu na wannan hanya su ne hududullah, iyakokin Allah. Idan mutum yana tafiya akan tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala, damansa iyaka ce, hagunsa ma iyaka ne, kar ka yadda ka ƙetar wannan iyaka. Wal abwabul mufattaha maharimullah, damanka da hagunka akwai ƙofofi a buɗe, waɗannan ƙofofi haramun ne, an haramta kaza, an haramta kaza, an haramta kaza, kuma ƙofar tana buɗe. Saboda haka in ka ga dama sai ka ɗaga labulen ka kutsa.
To amma in ka shiga halaka ce. Wa zalika da'i ala ra'si sirati, akwai wani mai kira a saman hanyar yana kiran mutane kasu karkace, wannan mai kira shine alqur'ani, kitabullahi azza wa jalla. Wadda'i min fawqi sirati, wanda ke kiran mutane a farkon hanya alqur'ani, wanda ke kiran mutane a saman hanyan mai wa'azi ne da Allah maɗaukaki ya sa a zuciyar kowane musulmi. Saboda haka kowane musulmi akwai mai wa'azi a zuciyarsa. Da zaran zaka aikata abin da bashi da kyau, zaka ji zuciyarka tana cewa wani ka bari, wani ka bari. Wani mai wa'azi ne na Allah a zuciyar kowane musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3887, wanda wannan shi ya nuna maka cewa bid'a ita ce masomin halaka. Bid'a ita ke raba kan musulmai. Da zaran bid'a ta bayyana ta halaka ta zo, saboda rabuwan kai ya taho. Me ya fara raba kawunan musulmai? Bayyanar bid'a a tsakanin al'umma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga gargade cikin hadisai daban-daban. Hadari na biyu, bid'a tana sa aikin mutum ya lalace gaba ɗaya. Aikin mutum ya lalace wa adamu qabulihi, Allah ya ki karɓan komi naka. Allah shi kare mu. Akwai hadisin Aisha da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiro wani abu a cikin al'amarin Annabi, a cikin al'amari na musulunci, abin da da can babu shi, Annabi ya ce ma laysa minhu fa huwa raddun, ana maida mai da a mayar masa. Idan aka ce raddun ana nufin mardudun, wanda ya taho cikin fassarar malaman hadisi. Hadisin nan yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. A wata riwayar yana cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda zai aikata wani aiki babu umarnin Annabi akan aikin, to na aikin za a mayar mishi abinsa, kaga ba za a karɓa ba kenan, babu lada. A littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 11, shafi na 612, malamin ya ce wallahu ta'ala imma yu'badu bima shara'a, shi Allah subhanahu wa ta'ala innama yu'badu bima shara'a la yu'badu bil bid'a. Idan dai kana son ka samu lada, to kai abin da Allah ya ce ayi. Amma idan ka tsara ma kanka abu, ba yadda za a yi ka tashi a lahira ka ce Allah ka bani lada, kuma bai ce kai ba. Shi yasa Annabi ya ce fa huwa raddun. Ya zo cikin bayanin Ibn al-Qayyim a littafin Ilamul Muwaqqi'in, fal aslu fil ibadati al butlan. Asali ibada gaba ɗaya in kayi ta ba za a karɓa ba. Asali duk wata ibada in kai ba za a karɓa ba asali, hatta ya kuma dalilun alaihi. Saboda haka in ka tashi a lahira da ibada, asali ba za a karɓa ba, sai an tambaye ka wannan ibadar ya ka same ta. Ai Annabi ne ya ce mu yi, to babu shakka Annabi dama Allah shi ya aiko shi, sai a ce to ga lada. Ka'idar kenan, mutumin da ya ibada babu umarnin Allah, wannan ba zai nemi lada a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ya zo cikin Suratul An'am aya ta 114, wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adala la mubaddala li kalimatihi huwa samiul alim. Fala halala illa ma ahallahu Allah. Babu wani abin da ke zama halal sai wanda Allah ya halatta shi. Wala harama illa ma harramahu, babu abin da ke zama haram sai wanda Allah ya haramta shi. Wala dina illa ma shara'ahu, babu wani addini sai wanda Allah ya shar'anta. Wa kullu shay'in akhbara bihi fa huwa haqqun wa sidqun. Duk abin da Allah ya ba da labari to gaskiya ne. La kaziba fihi wala khulfa. Wannan bayanin Ibnu Kasir yana fassara wancan aya. So maganar Allah ita ce take tabbatar da addini, amma idan mutum ya tsara wa kansa abu bai samun lada. Saboda haka bid'a tana da hadari, babu shakka. In ka tsara ma kanka abu, to kar ka yadda ka yi tunanin a lahira za ka samu lada. Duk wanda ya tsara ma kansa abu ba shi da lada a kai. In kana son ka samu lada, sai ka bi tsarin manzon Allah, saboda Allah shi ya turo shi, ya ce ka koya musu. To kaga akwai license, amma Annabi bai karantar ba, ka riƙi abu ka'in da na'in ka yi shi, kuma kana son Allah ya baka lada, shi kuma Allah bai turo manzo yayi ba.
Haɗari na uku, idan mutum ya ƙirƙiro bid'a, malamai suna cewa to yana ƙaryata Allah. Ta ina mutum yake ƙaryata Allah? Saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya kammala addini, yanzu ka ce akwai saura. Allah ya faɗa a suratul Ma'ida a farkon sura aya ta 3, al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na kammala muku addininku. Allah ya ce ma annabi da sahabbai, a yau na kammala muku addininku, ja'altuhu kamilan. Idan aka ce na kammala, kaga gairu muhtajin ila ikmali, baya buƙatar wani ya kawo ƙari. Idan aka ce an kammala, an cika, an ƙari. To idan mutum ya kirkiro bid'a, kamar yana cewa Allah bai yi gaskiya ba. Allah ya ce ya kammala amma akwai saura. Don haka shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba ma addinin ba, ni'imar ma ya cika ta. Idan aka ce an cika ni'ima, babu wani abin da za ka yi a yau ko da mustahabi ne ka samu lada sai in ka bi tafarkin manzon Allah. Duk wata ni'ima da ɗan adam zai samu an riga an gama ta. Shine malamai suke cewa, kamar Ibn al-Qayyim a littafin Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ya ce, wa kana al-kamalu fi janibi ad-dini, ta gefen addini Allah ya cika, wa tamamu fi janibin ni'ima, ta gefen ni'ima nan ma an ƙare. Ni'ima da musulmi zai iya samu, Allah maɗaukaki ya riga ya ƙare shi tun zamanin manzon Allah. Wannan ya zo cikin bayanin al-Imam Shatibi, yana Kitabul I'tisam, mujallal na farko, shafi na 50. Inna shari'a ja'at kamila, shari'ar musulunci ta zo a cike, la tahtamilu ziyadata wala nuqsan, shari'ar ba ta buƙatan ƙari, ba ta buƙatan rage. Da ni da kai ba abin da ya rage sai dai mu bi manzon Allah. Ba a buƙatan ƙari, ba a buƙatan rage. Kuma babu cewar za a samu wani malami nan gaba wanda zai taho ya yi sunnar Manzon Allah kwaskwari ma, babu shi. Ka duba hatta Annabi Isa alaihi salam, manzon Allah ya ce shi kansa Annabi Isa idan ma ya dawo to fasahu zai koma yana cikin mabiyan manzon Allah, ya shiga cikin al'umma, amma ba mai kirkiro sabon doka ba, ba shi da wannan iko. Shine al-Imam Shatibi ya ce, fa idza kana kazalika, idan ku Allah zai ce ya cika addini, fal mubtadi'u inma mahsulu qawlihi bi lisani halihi aw maqalihi. Idan mutum ya kirkiro bid'a, kamar yana cewa inna shari'ata lam tatimma. Idan mutum ya kirkiro bid'a, kamar yana cewa shari'a bata cika ba, wa annahu baqiya minha ashiya'u, akwai wasu abubuwa yajibu aw yustahabbu istidrakuha, ya kamata a yi ƙoƙari a cin musu. Akwai hange wanda za a iya yi, wani abu da zai aminta ibada. Li'annahu law kana mu'taqidan li kamaliha wa tamamiha min kulli wajhin lam yabtadi. Musulmin da ya yarda musulunci ya riga ya cika ya kammala, ba shi da buƙatar bid'a, ba shi da buƙatar kirkiro komi, sai dai ƙoƙarin sanin me annabi ya faɗa, saboda yayi ƙoƙarin bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadari na huɗu, mutumin da ya kirkiro bid'a yana tuhumar manzon Allah akan yayi ƙarya. Allah shi kare mu. Li'annahu lam yuballigh risalatallahi kama yanbaghi. Wannan maganar ma ta al-Imam Malik ce. Al-Imam Malik shi ya faɗa, kamar inda aka samu labari ta al-Imam Abdul Aziz bin Abdullah bin al-Majishun, yana daga cikin almajiran al-Imam Malik, Allah ya musu rahama. Yace sami'tu Malikan, na ji al-Imam Malik. Ka dai san a tarihin musulunci idan ana batun al-Imam Malik a cikin tabi'ut tabi'ina, babu shakka malaman da suka kai shi wajen daraja kaɗan ne. Tsakaninsa da manzon Allah shekara 82 ne kawai. Ai in ka dubi tsakaninmu da manzon Allah yanzu shekara 300 da yan kai, kusan ma dai da 400 da to, amma shi al-Imam Malik tsakaninsa da manzon Allah shekara 82 ne. Kaga yana kusa da zamanin manzon Allah. Al-Imam Malik ya ce manibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana. Idan mutum ya wata bid'a ya ce ai bid'an nan tana da kyau, yana ganin bid'ar mai kyau ce, Za'ama anna Muhammadan khana risalata, to babu shakka yana korafi annabi ya ci amanar Allah. Me yasa? Al-Imam Malik ya ce saboda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na kammala muku addininku. Shine al-Imam Malik ya ce fa ma lam yakun yawma izin dinan, to duk abin da bai zama addini ba a ranan nan, ranar da manzon Allah aka cika mar addini, abu bai zama addini ba a wannan ranan, fala yakunu al-yawma dina, a yau ba zai zama addini ba, saboda an riga an cika addini. Idan ku an cika addini, ta ina za a samu ƙari? Sai zamanto kalma ce takaitacciya da al-Imam Malik yayi, amma ta zama wata ƙa'ida mai girma, ta zama wata ƙa'ida. Duk malaman tauhidi suna riko da wannan kalma. Zaka gani a cikin Sharh Sunna na al-Imam al-Baghawi, mujallal na farko shafi na 217, da Kitabul I'tisam, mujallal na farko shafin 65. Haka nan littafin Ash-Shifa na Al-Qadi Iyad, yana mujallal na biyu shafi na 88, suna misali da maganar al-Imam Malik. Hadari na biyar, idan mutum ya kirkiro bid'a a wajen Allah, ana aje shi ne a matsayin mai tsara addini shi kansa, mai tsara addini shi kansa. Idan ka kirkiro bid'a, ta a wajen Allah kai mai tsara addini. Wannan Allah da kansa ya faɗa a suratul Shura aya ta 21, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da wasu ababen shirka ne waɗanda suke ƙirƙiro musu addini abin da Allah bai yi izini ba? Saboda in mutum ya yi bid'a a yanzu, Allah bai yi izini a yi wannan bid'ar ba, amma ya tsara bid'arsa, kaga ya zama mai shirka ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya zo ta bayanin al-Imam Shatibi Kitabul I'tisam, ya ce innal mubtadi' qad nazala nafsahu manzilatal mudahi lishari'i. Idan mutum ya bid'a, to yana aje kansa a matsayin shi ma Allah ne, zai iya tsara abin da Allah ya tsara, saboda Allah bai yi izini ba, amma shi kuma ya tsara. Wa alzama al-khalqa al-jarya ala sunaniha wa sara huwa al-munfaridu bidhalika li'annahu hakama bayna al-khalqi fima kanu fihi yakhtalifun. Idan mutum ya tsara wani abu na addini a matsayin bid'a, ta wajen Allah kamar mai shirka ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi kare mu. Sannan hadari na shida, bid'a tana da wahalar bari, tana da wahalar tuba. An samu hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah tajaza tawbata an kulli sahibi bid'a. Allah ya kange tuba ga duk wani mai bid'a. An tsare tuba ga duk wani mai yin bid'a saboda laifin yana da girma. Ya zo a kitabu sunna na Ibn Abi Asim, hadisin 37, hadisin isnadinsa yana da kyau, yana silsilatu sahiha hadisi na 1620. Allah ya kange tuba ga duk wani mai yin bid'a. Kaga wannan hadisin yana da hadari ƙwarai, yana da ban tsoro. Shi yasa Sufyanu Sauri shekararsa 1282 rabonsa da duniya, Allah ya mishi rahma. Sufyanu Sauri ya ce albid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Shedan.